Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Niger, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bar taron ƙungiyar G7 da ake a Canada da wuri saboda rikicin da ake a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta kai sabbin hare-hare a birnin Tehran da sanyin safiyar yau. A Najeriya, yayin da shugaban ƙasar wato Bola Tinubu ke shirin ziyartar jihar Benue inda ake fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, jagororin adawa na ƙasar da sun zargi gwamnatinsa da nuna gazawa wurin magance matsalar.
Al'amuran siyasar Najeriya sun fi ɗaukan masa hankali, sun yi shakulatin ɓangaro a kan wannan al'amari na matsalar tsaro. Ko ba iya jihar Benue ba, akwai ɓangaren suka Katsina, Sokoto, su Zamfara, har yanzu wannan matsalar tsaro tana addabar al'umma.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun fara korafi kan wata dokar haraji kan makamashi da gwamnatin ƙasar ta bullo da ita, inda suka koka cewa yin hakan zai ƙara ta'azzara mawuyacin halin matsin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki.
Cikin yanayin halin da ake na kunci na damuwa da yadda abubuwa suke ta ɓangaren makamashi. A wani lokaci za ka yi aikin ma in ma wai ai an samu aikin, saboda halin da jama'a suke wallahi ba a zuwa a ɗauki aikin.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran wato ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bar taron ƙungiyar G7 da ake a Canada da wuri saboda rikicin da ke tafiya a wato yankin Gabas ta Tsakiya. Kafin tafiyarsa, Mr. Trump ya da sauran shugabannin ƙasashen ƙungiyar sun fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da haƙƙin Isra'ila na kare kanta, tare da bayyana Iran a matsayin babbar mai haifar da rashin zaman lafiya da ta'addanci a yankin. Sun yi fatan cewa warware wannan rikici da ake da Iran zai haifar da samun kwanciyar hankali a yankin ta Gabas ta Tsakiya, wanda ya hada da tsagaita wuta a Gaza. A wani ɓangare kuma, an bayyana cewa Amurka ta tura karin kayayyakin aikin soji zuwa yankin, duk da dai an ambato jami'an gwamnatin ƙasar suna cewa Amurka ba za ta haɗa hannu da Isra'ila wurin kaiwa Iran hari ba. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Iran sun ba da rahoton wasu sabbin wato fashewan abubuwa a birnin Tehran da sanyin safiyar yau Talata. Hakan da ya biyo bayan gargaɗin da Isra'ila ta yi ne na ga mazauna yankunan arewa maso gabashin birnin da su bar gidajensu. Tun da farko dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren da ake kaiwa kan Iran sun sauya yadda lamura suke tafiya a yankin Gabas ta Tsakiya.
We have eliminated Iran's security leadership, including
Ya ce mun wargaza shugabancin ɓangaren tsaro na Iran da suka hada da manyan hafsoshin soja guda uku da shugaban rundunar sojin sama da kuma shugabannin sashen leƙen asiri guda biyu. Sojojin Isra'ila dai daga farko sun yi gargaɗin fuskantar hare-hare daga Iran har sau biyu, amma daga baya sun janye. Shugabannin ƙasashen da suka halarci taron ƙungiyar G7 a Canada sun tattauna batun kasuwanci da rikicin Ukraine da kuma rikicin Iran da Isra'ila. An yi yunkurin hana shugaba Trump kaddamar da karin haraje-haraje a wata mai zuwa, inda jami'ai daga Canada suka ce an cimma yarjejeniyar kasuwanci da Washington, yayin da Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya gana da Mr. Trump don ƙoƙarin shawo kansa ya janye harajin shigo da motoci. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya kammala sanya hannu kan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Washington da London a watan jiya. Da yake magana da manema labarai, Mr. Starmer dai ya yi maraba da yarjejeniyar.
This now implements on car tariffs and aerospace.
Ya ce wannan yarjejeniya ta shafi haraji kan motoci da kuma sufurin jiragen sama. Yarjejeniya ce mai matuƙar muhimmanci, kuma wannan muhimmiyar rana ce ga kasashenmu biyu. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike kan yadda mutane a faɗin duniya ke samun labarai ya gano cewa an samu sauyi daga kafofin yada labarai da aka saba da su a baya zuwa manhajoji na zamani irin su YouTube da TikTok da kuma X. Binciken na cibiyar Reuters a jami'ar Oxford ya gano cewa kafofin sada zumunta da na bidiyo sun kasance inda galibin Amurkawa ke samun labaransu, inda a karan farko suka shige gaban tashoshin talabijin da kuma shafukan yada labarai na intanet. Binciken ya kuma gano cewa dandalin sada zumunta na X ya farfado a baya-bayan nan bayan ya fuskanci koma baya a yau masu amfani da shi a lokacin da Elon Musk ya saye dandalin. An dai gudanar da binciken ne kan mutane 100,000 da ke zaune a ƙasashe guda 48. Wata ƙungiyar ma'aikatan lafiya a Birtaniya ta ce karuwar majinyata da ke ɗaukan hotuna da bidiyo a lokacin da ake musu magani domin wallafawa a shafukansu na sada zumunta na iya jefa rayuka cikin haɗari. Ƙungiyar ta ce ɗaukan hotuna ko bidiyo a asibiti na iya ɗauke hankalin ma'aikata.
Some hospitals do have rules to stop this happening, but the union
Wakilin BBC ya ce wasu asibitoci na da dokoki na musamman da ke haramta irin wannan ɗabi'ar, amma ƙungiyar ta yi kira da dukkan asibitoci da su ɗauki matakan daƙile wannan lamarin. Ƙungiyar da ta ƙara da cewa wallafa irin waɗannan hotuna da bidiyo a shafukan sada zumunta na iya bayyana bayanan, wato na iya yada bayanan sirrin wasu majinyata da ba su ji ba ba su gani ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.